Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadin Caca, kashi na 15.
A hankali na kai ido na wajen, inda ya coka min wata wuƙa a ciki. Hakan bai ishe shi ba sai da ya ja ta yi min mummunan rauni. Dishi-dishi nake gani haka ya samu nasarar cire min tawa hulan nema. Zaro ido kawai na ga yayi yana shirin yin magana. Kafin ya samu damar cewa wani abu, wata mata sanye da baƙaƙen kaya ta buga masa ƙasan bindiga a kansa. Tare ni da shi muka zube a ƙasa. Na saddakatawa ta ƙare kawai, ina jin lokacin da jini na yake fita daga jikina. Bude idona ne na ganni a cikin wani kogo wanda ya min kama da wanda na sani, wato na garinmu. To wa ya kawo da nan wajen? Na yi wa kaina wannan tambayar. Yunƙura ne zan tashi, wani azababben raɗaɗi ya ziyarci inda sojan nan ya soka min wuƙa. Kai sai yanzu ma na tana da abin da ya faru, wato duk dai abin da ya faru gaske ne kenan. Idona na kai kan cikin nawa inda aka naɗe shi da farin bandeji. Gefe na kuma auduga ce wacce aka yi ta goge min jinin wajen. Ƙoƙarta ne na zauna ina haki na wahala. Wata takarda na gani a gefe na an naɗe ta an ajiye. Ɗauka ne duk da dishi-dishin da nake gani na fara karantawa. Na san za ka yi mamakin ganin kana Abuja amma lokaci guda ka dawo garinku. Ni ce na kawo ka, amma ba lallai sai ka san ko ni wace ce ba. Duk da ni ɗin na san ka. Ka yi ƙoƙarin koma gidanka ka yi jinya ka warke. Ta haka ne za ka samu damar kula da wannan akwatin da ka yi nasarar ɗaukowa. Shi ɗin abu ne mai muhimmanci ga ƙasarka da kuma kai kanka a matsayinka na. Wajen bai ƙarasa karantuwa ba ta yage shi. Da alama wacce ta yi rubutun ta faɗi matsayina, amma kuma sai ta canja shawara ta yage wajen. Waiwaya ne da idona inda akwatin yake. Ban manta ba, shi ne wanda nake shirin sai da raina a kansa. A kwance nake ina tunani, na ma rasa me zan yi. Cikin dauriya na miƙe tsaye, na kai hannu na ɗauko akwatin. Amma ko kaɗan na gagara ƙara taku ko da ɗaya ne daga wanda na yi. Koma ne na zauna, wata dabara ta faɗo min. Na lalubo rigata, a nan ne na ji wayata a cikin kayana. Nambar Tunga na dinga kira amma a kashe, tun ina yi har na gaji. Nambar Sumaima na kira, tana ringin amma ba a ɗaga ba. Sai da ne kusan sau uku kafin na ji ta ɗaga. Shin me yasa na neme ta a ɗaya daga cikin waɗanda za su taimaka min lokacin da nake neman taimako? Ko ma dai menene, na ji daɗi da na same ta. Sumaima a mahangar gani. A galabaice na shigo gidan. Na da daga makaranta kenan, na shigo gidan a galabaice. Kai neman ilimi dai kam akwai wahala. Uniform na fara cirewa sai na ji wayar da Goje ya bani tana ƙara. Tun da ya tafi bai taɓa kira ba. Tun ga kawai na taɓa kira sanda muke buƙatar kalanzir. Ɗauka ne na ga two missed calls. Goje. Ni na ma yi zaton tun gane ya kira. Mun rabu akan zai yi sati 2. Sai dai gashi ana shirin shura wata amma bai dawo ba. Me kuma zai kira ya ce, dama yana raye ƙalau kenan? Daga ne tare da yin sallama a hankali. Yanayin da na ji muryarsa ya sa na mai da hankali kan abin da zai ce. Idan ba kunni na ne ya samu matsala ba, to ni shi na ji yana yi. Hello Sumaima. Ke, kina ji na? Eh, ina jin ka. Me ya same ka? Wata matsala ce ta faru? Kin ga, ki tsaya ki saurare ni. Kin san wannan dutsen mai kogo na bayan gari? Eh, na sani. To ki zo, ki same ni a wajen. Ki taho min da abinci da kuma kaya. Yauwa. Sannan ki je chemist. Zan turo miki sunan wasu magunguna, ki taho min da su. Sannan kar ki sanar da inna komai. Daga haka ya kashe wayar. Wani irin bugu ƙirji na yayi, yayin da kaina ya fara lissafo min abubuwa da dama. Shin me ya same shi yake cikin kogo, shi da ya tafiya? Kayan na cire a gurguje na nufi inda abincin mu yake. Na ɗiba a kula na saka a kwando. Na zira hijabi na fita da sauri daga gidan. A kan hanya ta kemis ɗin yake. Da haka na tsaya na sai magungunan da ya turo, auduga, plasta da kuma bandeji. Ciwo ya ji? Shi ne abin da ya fara zuwa kaina lokacin da na sai abubuwan. Na fita daga shagon na shiga na kusa da shi, na sai fiyo wata, na nufi inda ya min kwatance. Wajen yana da ‘yar tazara daga cikin gari, da haka sai da na taka kafin na isa. Ina shiga wajen na same shi a kwance akan kayansa. Gefensa kuma akwati ne da tarin auduga duk jini a jiki. Kansa a sama yana fuskantar kogon, amma idanuwansa a rufe suke. Da a ce ba shi ne ya min kwatancen inda yake ba, cewa zan yi ba shi ba ne. Dan babu wannan gashin fuskar da na san shi da shi, sannan ya yi fari, ya rame kaman ba shi ba. Numfashi yake fitarwa a hankali amma a wahale. Ban san lokacin da na ƙarasa gurinsa ba da sauri, bayan na ajiye kwandon da na zo da shi. Tsugunna ne a gabansa ina ƙare masa kallo, fuska ta ɗauke da damuwa ƙarara.
Na tunanin shin wani irin mummunan abu ne ya same shi haka, sannan kuma yaushe. Buɗe shanyayyen idanuwansa ya ɗora su a kaina masu kama da na majinyaci. Ni ma kallon nasa nake yi da nawa idanun wanda suka ciko da ƙwalla. Fatar bakina na son buɗewa ta yi masa tambaya, amma sai rawa suke yi sun kasa bani haɗin kai. Hannunsa ya ɗaga zai kawo shi wajen fuskata, amma abinka da dama tsoronsa nake ji, sai na ɗan ja da baya. Murmushi ya tare da rufe ido, a hankali ya ƙara buɗewa. Dimple ne ya lotsa a gefen kumatunsa. Dama yana da wannan abin a fuskarsa, amma ba wanda ya sani saboda gashin fuskarsa. Yanzu da ya aske sai na ga kamar wani mutum daban aka ajiye min. Ashe fuskarsa ma fara ce kamar jikinsa. Sai dai bakinsa ya yi duhu ba kamar sauran fatar jikinsa ba saboda shaye-shayen da yake yi. Duk da ina cikin wannan halin, amma tsoro na kike ji? Shin me zan iya miki a yanayin da nake ne? Mm? Tari ya fara yana rintsa ido, ban san lokacin da na tallafo kansa ba zuwa jikina. Dama ga ni Allah ya yi ni bana so na ga mutum a halin jinya, bale kuma irin wannan. Tsayawa ya da tarin tare da sakal hannayensa ya riƙo kunkumi na gam, wanda na san ciwon da yake ji ne ya saka shi yin hakan. A nan ne nima na kula da bandejin da yake cikinsa, wanda ya jawur da jini. Sannu, sannu, wayyo Allah na, dan Allah ka tsaya, bari na je na kira mai kemis ɗin nan, wataƙila za su iya taimaka maka. Ƙoƙarin zare jikina nake yi dan na tafi, amma sai na ji ya sake kankame ni sosai. Magana ya fara yi cikin gajiyayyiyar murya. A'a, kada ki kira mun kowa. Ba na son kowa ya san halin da nake ciki. Kin kawo min abin da na buƙata? Eh, duka na taho da su. Za ki iya gyara min wajen? Jikina ba ƙarfi, ba zan iya da kaina ba. Ni ba zan iya gyara maka wannan ciwon ba. Za ki iya mana. Ko ba za ki iya ba, zan nuna miki yanda za ki. Ba wani abu ba ne mai wahala. Ta ya za ki kira kanki matar Goje idan kina tsoro? Mm? Ni dai kurmiya na koma da zancen nasa saboda kallonsa nake yi kaman ba shi ba. Tallafa masa na ya jingina da jikin dutsen. Jikinsa har rawa yake yi saboda zafin ciwo. A hakan kuma ya sa hannu ya kunce ɗaurin ciwon wanda matar da ta kawo shi wajen ta yi masa. Lokacin da ya gama kuncewa sai da na rufe idona, saboda yanda wajen ya yi jawur kamar ɗanyen nama. Ba za ki iya gani ba? Ta ya kuma za ki iya wanke min idan kin kasa gani? Ya aka ka samu wannan ciwon haka? A wajen satan ne ko? Na faɗa cike da jin haushin yana satar. Ko da yake yaudarar kaina nake yi. Zaman da na yi da shi ne a wa'innan watannin na fara manta waye shi. A wajen ne wani soja ya soka min wuƙa. Ina faɗuwa da na buɗe idona na samu kaina a wajen nan tare da abin da muka je sata ɗin. Sannan ba sata ba ce irin wacce kika sani. Abu ne na sirri da mutane ma ba su san da shi ba. Shi yasa na ce miki kada ki faɗa wa kowa ina wajen nan. Sai dai in yayi yawa ne ki faɗa wa Tunga. Kin ji? Daga kaina ne ina fito masa da abubuwan da ya ce na kawo ɗin. Daga yadda yake magana na fahimci lamarin mai tsauri ne. Kamar yadda ya faɗa shi ne yake nuna min yadda zan yi har muka gama rufe ciwon nasa. Gumi kuwa ya haɗa shi sharkaf saboda wahala. Gashi sai wahala kake yi, da baka je ba da hakan bata faru ba. Haka ne, amma ni na ma samu da sauƙi. Tunda abokan aikina kusan duk sun mutu. Wanda suke da rai ma suna hannun 'yan sanda. Wannan akwatin, in za ki tafi gida, ki tafi da shi ki ɓoye min. Zan kai wa ƙungiya idan na warke. Kace ta ce maka yana da muhimmanci, amma me yasa zaka kai wa ɓarayi bayan ka san hakan yana da hatsari? Dan Allah kar ka sake komawa wajen su. Duk da cewar kai ma amma dai ka fi su saka kanka a hatsari. Me kike son ki faɗa kika fasa? Ni ma ba na kirki ba ne ko? A'a, ni dai ban ce ba, amma dan Allah kar ka koma, in na bata so. Hannun sai saka na dama ya balla min akan goshina. Ni ma sai a sannan na kula da yadda na zage ina ta surutu. Ya karatunki? Daga gani dawowarki kenan ko abinci baki ci ba. Ɗebo min na ji ko zan iya ci. Dan murmushi na ina shafa goshin nawa kafin na ɗebo abincin. Miƙa masa plate ɗin ne, amma na ga ya kafe ni da ido ya ƙi karɓa. Har na fara tunanin ko baya son jollof ɗin taliyan ne. Sai kuma na ga ya buɗe min baki, wato so yake na ciyar da shi kenan.
Ɗiba ne a cokalin cike da kunya na kai bakinsa. Shi kuwa ba kunya ya karɓa ya fara ci. Shiru wajen ya sai numfarfashin mu kawai ke tashi. Bai ci da yawa ba ya min alamar ya ƙoshi. Na ƙoshi, ba ni ruwa. Sannan ki cinye sauran. Dan na ga yunwa kike ji. Ikon Allah, tun ɗazu yake cewa yunwa nake ji. Yaushe ya fara kula da ni haka? Magungunan da na taho da su na miƙa masa ya ɓalla kafin na bashi ruwa ya kora da su. Bayan mun gama cin abincin ne a laula sallar la'asar na zo na shimfiɗa ɗan kwalina. Yana kallo na na idar da sallar. Addu'o'i ne kafin na juyo na kalle shi. Za ka iya tuna tsawon lokacin da ka kai a kwance? Daga min kafaɗa yi tare da cewa, ban sani ba. Kawai dai abin da na sani shine ranar 23 ga watan March aka soke ni da wuƙa. Zaro ido ne tare da rarrafowa kusa da shi. Kenan satinsa guda a sume? Sati guda kenan kai a kwance, don yau 30 ne ga wata. Zai iya yiwuwa, kuma da alama wadda ta kawo ni nan wajen har asibiti suka kai ni. Ya faɗa yana nuna min hannunsa inda aka sa masa kanula. Kamar ma yau aka cire ta a jikinsa. Kuma wajen akwai takun sawun takalmin mace har da robobin lemo da ledar cakes. Amma wace ce wannan haka? In tana cikin tawagar ku, me yasa ta ajiye maka akwatin nan? Ina ga fa bata so ka kai wa ƙungiyar taku ne. Don haka kawai na ji bana so ya koma wajen. Da alama ba kya so na koma aiki na. Amma ke ina ruwanki ne? Dan kin ga bana iya komai shi sa har umarni kike bani ko? A'a, ba haka ba ne, kai haƙuri. Ƙoƙarin tashi nake shirin yi daga wajen, sai kuma na ga ya kamo hannuna gami ya riƙe. Idanunsa ya rufe yana jijjiga kai cikin sauri. Ciwon kaina. Wayyo, kaina yana shirin tsagewa. Ban sha wiwi ba. Ki bani wiwi ɗina. Tambaya ta yake yi amma kuma da alama ba da ni yake ba, sumbatu kawai yake yi na ciwo. Hannayena na saka a gefe da gefen kan nasa na riƙe. Na fara karanto masa addu'o'in neman sauƙi. Hannunsa ya saka yana ƙoƙarin ture hannuna tare da ƙara sautin ƙarar da yake yi. Yayin da ni kuma na riƙe kan nasa gam na dawo yin addu'o'in a fili. Kasancewa jikinsa babu ƙwari yasa ya kasa ture hannayena. Can bayan kamar wasu mintuna na ga ya tsaya daga jijjiga kan da yake yi. Ina duba na ga ya fara bacci daga zaune. Gyara masa shimfiɗa da na ga an yi masa da kayansa na yi tare da kwantar da shi a wajen. Na tashi tsaye ina kallon sa. Daga yanda yake maganar kamar dama ya san da ciwon kan kuma ya daɗe yana yi. Dan ni ma na sha ganin sa a ɗakinsa yana riƙe kai. Kenan shi yasa yake yawan shaye-shaye? Har yanzu na gagara fahimtarsa. Kowace rana sai na ga wani sabon abu dangane da shi. Kayan abincin na ɗauka don komawa gida. Zan je na dawo kafin inna ta gane bana nan. Fita ne daga kogon. Na samu kararen gona na ɗauko na jejjera a ƙofar shiga, sai da na rufe wajen tas kafin na juya na tafi. Ina shiga gida muka haɗa ido da inna. Tun kafin ne magana ta jefo min tambaya. Ke kuma daga ina kika dawo haka? Ɗazu na ji motsinki, ina tashi kuma na ga ba nan. To, a nan gizo yake saƙar. Shin me zan faɗa wa inna? Gashi ya ce kada na kuskura ta sani. Wata dabara ce ta faɗo min. Ina dama wata ya aji mace a Islamiyya ba ta da lafiya, kuma ba 'yar garin nan bace, zuwa suka yi. Shi ne to na kai mata abinci, sannan ina so na ɗan zauna da ita ta samu sauƙi tunda ba kowa a wajenta. To, ikon Allah, dama rashin naka a garin nan ba daɗi. Kin kyauta sosai, sai ki faɗa wa shi mijin naki a waya. Eh, na tura masa message ya ce ba matsala. Ya ce yana gaishe ki ma. Wajen aikin nasa ne ba a kiran waya. To ai shi kenan, ba matsala, ina amsawa. Zan shiga unguwa, matar ɗan Marka ta haihu. To sai kin dawo inna, a gaishe ta. Daga haka ta bar zancen, dan dama ita mace ce da bata matsa maka akan sai ta san me kake yi. Musamman idan ta san abu kake ɓoye mata. Kuɗi na ɗauka a cikin wanda tunga ya kawo min. Na nufi kasuwa na siyo hanta da alayyahu da kuma abubuwan da nake buƙata. Farfesu ne masa mai ɗan romo na juye a kula, sai kuma shayi da na haɗa na zuba a flask. Wanka ne lokacin rana ta kusa faɗuwa. Na ɗauki fulo da sallaya sai buta. Cikin jakar da aka kawo mana kayanmu na sakawa na saka, sai kuma kwandon kayan abinci. Lokacin da na ɗauki hanyar wajen ba sawo mutane sosai. Allah ya taimake ni da na ɗebi ‘yan kallo a gani da kaya niki-niki na yi bayan gari. Yadda na rufe wajen haka na je na same shi. Sai da na ture kararen kafin na shiga. A kwance yake yadda na tafi na bashi yana ta bacci, da alama maganin da ya sha akwai na bacci a ciki. Ban tashe shi ba, na ajiye kayan hannuna na fara gyara wajen. Na kwashe dattin da waɗanda suka shigo wajen suka zubar, da kuma audugar da aka tara wanda aka goge masa ciwon da shi, har ma da wanda muka cire ɗazu ma.
Shimfiɗa sallayan ne a gefe, kasancewa wajen rairayi ne. Awakin mutane masu kwana a jeji ne suke shiga wajen da daddare, ko kuma almajirai idan suka yi itace su tsaya su huta.
Ban san ya tashi ba sai da na ji maganarsa tukunna. Yaushe kika dawo? Cikin magagin bacci yake maganar. Ban daɗe sosai ba, sannu, ya jikin naka? Da sauƙi kawai zan ce, miƙo min ruwa na sha. Baki na bushewa yake yi akai-akai. Ruwan na ɗauko na bashi. Lokaci guda ya zuƙe guda biyu. Wannan wani irin shan ruwa ne haka, na faɗa a raina. Ga abinci ya kamata ka ci. Bana jin yunwa, bar abincin nan. Ki kira min Tunga ki ce ya kawo min ajiyata da na yi a jeji. Ba abinci ba ne irin wanda ka sani, na yi ne saboda ina tunanin ko jikinka yana buƙata. Sannan a halin da kake ciki bai kamata ka zauna da yunwa ba. Ganin bai sake ce min ko bai sa na janyo kula da na zo da itan. Farfesun hantar na tura masa gabansa, na manta ban zo da plate ba. Matsawa ne kusa da shi ina bashi a baki. Daga yanda yake karɓa na tabbatar yana masa daɗi sosai. Dan sai da ya kusa cinye shi tas. Kofi na ɗauka bayan ya gama na zuba masa shayin shi ma mai zafi. Yaushe kika haɗa wayannan abubuwan haka? Lokacin da na koma gida ne. Sai dai ka yi haƙuri na fita zuwa kasuwa da kaina. Dama ina so ne na faɗa maka sai kuma na manta. Ba komai, na gode da kulawarki. Ba ni maganin can na sake sha, na ga har dare ya fara. Bayan na miƙa masa ya sha, na zuba ruwa a buta ni ma ne alwala ne sallan magariba. Kaman ɗazu yana kallo na har na gama. Sake zuba wani ruwan ne na zo inda yake. Kallon tuhuma yake min ganin na miƙa masa hannu akan ya bani nashi hannun. Kawo hannunka, alwala zan yi maka. Ya kamata ka rama sallolin da ake binka tunda ka ɗan samu sauƙi. Ta kike tunanin zan iya sallah a haka? In dai kana cikin hankalinka to zaka iya yin sallah. Dan a kowane irin yanayi mutum yake ba ɗauke masa sallah ba, sai dai idan baya cikin hankalinsa. An ce idan ba za ka iya yi a tsaye ba ka jingina, idan shi ma ba zai yiwu ba ka zauna. Idan ya gagara ka kwanta, ka kalli gabas. In shi ma ba zai yiwu ba, to za ka iya yi a duk yadda ka tsinci kanka. To haka ma wajen yin alwala. Idan jikinka ba zai ɗauki ruwa ba sai ka yi taimama da ƙasa. Idan kuma ba za ka iya da ƙasa ba sai ka shafi jikin gini mai tsarki sai ka yi da shi. To a wannan bayanin kaga kai za ka iya yin alwala, amma sai ka yi sallaka a zaune. Bayan gama wannan bayanin bai ce min komai ba, sai hannayensa da ya miƙo min na fara yi masa alwalar. Cikin nutsuwa nake yi masa har na gama tsaf. Rigarsa na zo masa da ita na taimaka masa ya saka, yanda ba za ta shafi ciwon shi ba, kafin na juya shi ya kalli gabas. Magariba ya fara yi wacce ake bin sa, kafin ya fara da rama sallah asuba tun daga sanda aka ji masa ciwo. Daki daki yake bin sallah ina zaune ina kallon sa. Daga baya da na ga ya gaji sai na koma ta bayansa ina tallafa masa. Mun daɗe a haka har aka yi sallar isha'i. Ya tsaya da ramakon da yake yi. Ganin yana haki ya gaji ya sa ya tsaya da yi sai kuma ya huta tukunna. A bayansa nake ya jingina da ni, sai ji ne ya kwanto akan cinyata. Kallon fuskata yake yi yayin da ni ma na sunkuyo ina kallon sa. Mun daɗe a haka idan mu a sarƙe da na juna. Sai da na ji hannunsa akan fuskata kafin na dawo zahiri. Magana ya fara yi a cikin wata murya da ban yi tunanin yana da ita ba. A ɗan zamana da ke kin taka wata rawa a rayuwata. Koyaushe cikin juyewa kike yi da na rasa ta ya zan misalta shi. A lokacin da nake so na ga kin sake da ni, sai ki ɗan kware jikinki. Lokacin kuma da na so yi miki barazana sai ki dake. Idan na yi laushi kuma sai ki zama jaruma. A yau kaɗai kin yi abin da ban taɓa tunani ba. Kin zame min hannu a sanda na rasa nawa. Kin zame min ƙafa a sanda tawa take aiki. Kin zauna da ni a wannan dokar dajin da babu kowa a ciki sai ni kaɗai. Tun sanda mahaifinki ya bani ki a matsayin fasan kuɗi na ga rashin dacewa sai yi hakan, shi yasa na nesanta kaina da ke. A tunanina hakan zai sa ki yi rayuwarki yadda kike so. Na ki shiga rayuwarki ne saboda na san ni da ke ba mu dace ba ko kaɗan. Amma sai na ga duk wannan ƙoƙarin da nake yi ya tafi a banza. Ke ko da yaushe so kike ki cusa rayuwarki cikin tawa. Wannan ƙasa da kan da kike yi idan kina gabana da kuma neman izini na a duk wani lamari na rayuwarki shi ne ya babban tasiri wajen karya zuciyata. Har ta sa na ajiye komai na ɗauki nauyinki ba tare da na sani ba. Saboda tun da nake babu wanda ya zo da kansa ya nemi izini na akan wani abu. Sai dai ni na ba da izinin da kaina in kika ɗauke tunga. Sannan tun kina zuwa inda nake ina jin kin takura ne. Har ya zamo idan ban ganki ba sai zuciyata ta yi kewarki. Sumaima, ban san me kika yi min a rayuwata ba. Amma dai shiga kin yi nasarar share wani fili a ciki, kin mamaye shi ya zamo naki. Ciwon kan da na tashi a rayuwata ban san lokacin da na fara yin sa ba. Bai taɓa daina ba in dai ba shaye-shaye ne ba, sai yau. Kuma dama yakan tashi ne idan na bijirewa umarnin da zuciyata ta bani. Sai gashi yau kin karanta min wani abu da yasa na ji ya tafi ba tare da na sha komai ba.
Tun da ya fara magana ban ɗauke idona daga kan fuskarsa ba. Shin anya ko Gojen da na sani ne yake wa'annan kalaman? Me yasa yau ɗaya na ga wata nutsuwa a tattare da shi? Babu wannan zazzare idon ko kuma cicije bakin da yake yi. Wannan gashin da yake mai da shi dodo duk babu shi. Kar a ji haushi na idan na ce ya min kyau fiye da mutane da yawa a garinmu. Hannuna na ɗaura akan nasa wanda yake kan fuskata, tare da sakin wani murmushin da ban san ma'anarsa ba.
Duk abin da kake faɗan na aikata a rayuwarka, ba ni na baka wannan matsayin ba. Allah ne da kansa ya baka a matsayinka na mijina. Ni kawai umarnin da aka bani ne maka biyayya. Kada ne wani abu ba tare da saninka ba ko kuma yarda ka. Sannan na kyautata maka, na kasance sassanyen inuwar da zaka zo ka hutar da gajiyarka. Na kasance tamkar dare wajen rufe asiranka, sannan na kula da kai da dukiyarka har ma da ni kaina idan baka nan. Dan aljannata tana ƙarƙashin ƙafarka. Sai na yi hakan ne Allah zai bani izinin shiga. A yanda nake kallon idanuwansa lokacin da na fara wayannan kalaman, na ga abubuwa da dama wanda wasu ba zan ce ga abin da suke nufi ba. Kawai dai na ga ya shiga mamaki. Shin dama ashe yana da irin wannan matsayin a rayuwar wani? Kamar na san me yake son faɗa, na shiga da bayani na. Tabbas haka ne, kana da wannan matsayin a rayuwata tsawon lokacin nan. Ko da wasu za su guje ka su nesa da kai, ni kai ne jigona, kuma mahaɗin rayuwata. Wanda rayuwata ta riga ta ɗinke da taka tun lokacin da aka ɗaura min igiyoyin aurenka a kaina. Shi yasa duk abin da za ka yi wanda bai dace ba zai fi mana ciwo ni da inna saɓanin sauran mutane. Hawayen da ya zubo daga idona ne ya sauka akan kumatunsa, sai sannan ya kyafta ido. Da ya tsaya kamar wanda aka daskare shi cikin kankara.
Shin dama har haka na shiga rayuwarki? Na yi tunanin dan an ɗaura mana aure ban kula ki ba ba komai ba ne. To idan har da wa'annan haƙoƙin da suke kanki wanda dole sai kin yi min, kenan na shiga rayuwarki da yawa? Na raba ki da rayuwar da kike yi hankalinki kwance idan babu ni a ciki? Kin min abubuwa da dama. Da haka bana so ki ci gaba da zama kina amsa sunan matar mutum kamar ni. Musamman da ya kasance kina da ilimi mai yawa da kuma sanin ya kamata. Zalunci ne na aje ki a cikin rayuwata. Zan saki ke. Ban san lokacin da na rufe masa baki ba ina jijjiga kai. Kar ka fara faɗin wannan kalmar, dan Allah kar ka furta ta a gare ni. Da lokacin da aka kawo ni gidanka ne ka faɗa min su, zan yi farin ciki da jin su. Amma a yanzu da na fahimce ka, bana fatan jin wannan kalmar daga gare ka. Kar ka faɗe su ka fidda ni a cikin rayuwarka. To amma me yasa? Na ga saboda na hango wata rawa da nake son takawa a rayuwarka. Ba za ka sani ba ne. Amma kana da wani hali da mata za su zaga mazaje da yawa ba su samu mai irinsa ba. Duk da suna so su samu ɗin. Kai kamar zinare ne a cikin duhun dare. Rana ba ta haska shi ballantana a gane wani irin haske yake ɗauke da shi. Ko da babu hasken rana, ka bani dama na zamto maka fitilar da za ta haska shi. Ta yadda kai kanka za ka hango irin hasken da kake ɗauke da shi. Don Allah ka yarda da ni. Sannan ka bani damar ragamar kula da rayuwarka. Kar ka nesanta ni daga gare ka. Ta hakan ne za mu gano inda matsalar take kuma za mu gyara. Ni har cikin zuciyata na amince da kai a matsayin mijina. Kuma bana fatan daga ranar da zan yi nadama da kiranka da wannan sunan. Magana nake kawai ina kwararo abin da yake cikin zuciyata. Daidai yadda muryata ke rawa saboda yadda maganganun suka taɓa ni. Tunda nake ban taɓa yin alaƙa da wata mace ba bayan inna sai ke. A da hakan haushi yake bani. Amma da kaɗan da kaɗan nake jin wani abu na manna ni da rayuwarki. Yanzu ma abin da kika ji na faɗa ba wai da son raina ba ne, sai dai zan yi hakan ne saboda ke. Amma tunda kin ji kin gani ra'ayinki ne zaki zauna tare da ni, ni kuma na miki alƙawarin ba zan taɓa guje miki ba. Kuma zan kyautata miki na faranta miki daidai yadda zan iya. Sannan kamar yadda kika buƙata na baki jan ragamar dukkanin lamurana. Na ji daɗin maganarka kuma na gode. Ni ma kuma na yi maka alƙawarin insha Allah ba za ka yi da na sanin yadda da ni ba. Shiru ya ratsa tsakaninmu, sai kuma na ga ya zare hannunsa daga fuskata ya riƙe kai. A yadda na kula kamar irin abin da ya ɗazu ne. Hakan ya sa na ɗauke hannunsa na maye shi da nawa. Addu'o'in neman wa bawa sauƙi idan yana cikin wani ciwo na fara karanto masa, wanda yawanci sunayen Allah ne da ya yi umarni da a kira shi da su. Sai Fatiha da kuma Ƙul huwallahu, Falaki da kuma Nasi. Maimaita masa na ci gaba da yi bayan na ji ya yi shiru ma. A haka hannu ma ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba a nan a zaune. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.